رمضان قد أهل بالصيام وأطل مسعدا أهلا وخلا ليته في كل حين. رمضان قد أهل بالصيام وأطل مسعدا أهلا وخلا ليته في كل حين، ليته في كل حين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدى محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da Allah maɗaukakin sarki ya sake haɗa mu a wannan karo mai albarka domin ɗorawa da ci gaba akan inda muka tsaya a wannan makaranta mai albarka, makarantar Ramadan. Idan ban manta ba, karatunmu da ya gabata mun tsaya ƙarshen majalisi na 9, inda nake bayani akan kwanaki 10 na farkon watan Dhulhijja, sai Allah ya kaddara lokaci ya cika. Ina gani kafin in tashi majalisi na 10 babu laifin dan ɗora bayani akan waɗancan kwanaki guda 10, daga nan sai in gangara kuma in shiga ko in faɗa majalisi na 10 na wannan makaranta mai albarka, makarantar Ramadan. Waɗancan kwanaki wanda nake bayani a cikinsu kwanaki ne masu albarka ƙwarai da gaske, wanda Allah maɗaukakin sarki ya sanya musu albarka sakamakon abubuwan da na ambata a baya waɗanda ake a cikinsu. Shi yasa hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah yake cewa babu waɗansu kwanaki waɗanda yin ayyukan alkhairi suka fi soyuwa a wajen Allah subhanahu wa ta'ala fiye da kwanaki 10 na farkon watan Dhulhijja. Har malamai suka yi saɓani akan cewa to da waɗannan kwanakin 10 na farkon watan Dhulhijja da kwanaki 10 na ƙarshen watan Ramadan, waɗanne ne suka fi daraja da girman matsayi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala? Ƙarshe malamai suka ce su kwanaki 10 na farkon watan Dhulhijja ranakun sun fi yin ayyuka a ranakun sun fi alkhairi da girma da daraja a wajen Allah fiye da yin ayyuka a ranakun 10 ƙarshe na Ramadan. Amma yin ayyuka na alkhairi a dararen 10 ƙarshe na Ramadan shi kuma ya fi alkhairi, ya fi falala a wajen Allah fiye da yin ayyuka a darare 10 na watan ainihin wato Dhulhijja. To haka malamai dai suka haɗa hadisan guda biyu. To shi yasa ashe yana da kyau waɗannan kwanaki idan sun zo mu yawaita ayyukan alkhairi a cikinsu, musamman ma azumi, saboda yadda ake samun kusantar Allah subhanahu wataala ta hanyar wannan azumi din. Majalisi na 10 daga cikin majalisin wannan makaranta ta Ramadan mai albarka shine adabu tilawatul Qur'an, ladabban karatun Alqur'ani. A wannan makaranta mai albarka, makaranta ce da ake koyan Alqur'ani. Ramadan makaranta ce da ake koyan Alqur'ani. Ana kiran shi watan Alqur'ani. Allah maɗaukakin sarki yana cewa shahru Ramadan alladhi unzila fihi alqur'an inna anzalnahu fi Lailatul Qadr inna anzalnahu fi lailatin mubaraka. Waɗannan ayoyi gaba ɗaya suna nuna Alqur'ani an saukar da shi ne a watan Ramadan. Malamai suna cewa Alqur'ani yana da masaukai guda biyu. Malaman ulumul Qur'an yana da masauki daga Lauhul Mahfuz zuwa saman duniya, suka ce an saukar da shi ne a dunkule. Yana da masauki daga saman duniya zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan kuma an saukar da shi a rarrabe. Saukar da shi da aka yi daga Lauhul Mahfuz zuwa saman duniya wannan a watan Ramadan ne. Shi yasa kenan Ramadan shahrul Qur'an, wata ne na Alqur'ani wanda ya kamata mu dage mu yawaita karatun Alqur'ani. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mala'ika Jibril yakan zo masa a darare a cikin Ramadan yana karanta masa Alqur'ani. Suna yin mudarasa Alqur'ani tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da mala'ika Jibrilu, saboda ya nuna mana wannan wata ne mai alkhairi, wata ne mai albarka, wata ne da ake yawan karatun Alqur'ani a cikinsa. Shi yasa kar mu sakaci da Alqur'ani a wannan wata idan Allah maɗaukakin sarki ya sa mun samu kanmu a ciki. Mu dage da yawan karatun Alqur'ani a cikinsa, mu riƙe Alqur'ani, mu dage da Alqur'ani, mu riƙe su sosai, mu ta karanta shi.
Shi yasa Allah subhanahu mai aiki alqur'ani, kamar yadda malamai suke faɗa, huwa kalamullah almunazzal ala Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam bi wasitati Jibril, almanqul ilaina bitawatir almaktub bil masahif. Shi alqur'ani wani littafi ne wanda aka saukar da shi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta hanyar mala'ika Jibrilu, wanda ya zo mana ta hanyar tawatiri, wanda yake rubuce a cikin takardu, wanda yake ya fara daga suratul Fatiha ya kare da suratul Nas. Alqur'ani magana Allah ce, zancen Allah ne, littafin Allah ne wanda Allah maɗaukakin sarki ya saukar da shi. Littafi ne tsarkakakke wanda babu wani littafi kamar alqur'ani. Ba duk cikin littafin da aka saukar daga sama ba littafin da ya kai alqur'ani. Shine littafi na ƙarshe a wajen saukarwa kuma izuwa manzo na ƙarshe, wanda ƙur'ani yana nan ana karanta shi har tashin alƙiyama. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce inna nahnu nazzalna dhikra. Allah ya ce mu dai mu ne muka saukar da azzikir, shine alqur'ani. Mu ne muka saukar da alqur'ani, wa inna lahu lahafizuna, kuma mu ne za mu kiyaye alqur'ani. Wanda ya nuna kenan alqur'ani littafin Allah ne wanda Allah madaukakin sarki ya saukar da shi. Wannan aya ce a cikin suratul Hijr. Wata ayar a cikin suratul Nisa, Allah madaukakin sarki yake cewa afala yatadabbaruna alquran, shin ba za su kula da alqur'ani ba, ba za su yi tadabburin sa ba, ma'ana su tsaya in suna karantawa su kula da shi, su fahimce shi, su fahimci abin da yake nufi. Ba za su tsaya su kula da shi, su karanta shi a hankali, su fahimce shi ba. Inda za su tsaya su karanta alqur'ani, su fahimce, su bi shi a hankali, to walau kana min indi ghairillah, inda alqur'ani daga wajen wani Allah yake ba Allah ba, lawajadu fihi ikhtilafan kathira, da an samu saɓani mai yawa a cikin alqur'ani. Amma alqur'ani littafin Allah ne wanda ya zo daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala, shi yasa babu wani saɓani da za a samu a cikin alqur'ani, saboda littafin Allah ne wanda ya zo, wa ma'ana littafi ne wanda ya zo daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Amma inda wani ya faɗi alqur'ani wanda ba Allah ba, da yanzu an samu saɓani. Kamar yaya? Da wala Allah in ba daga wajen Allah yake ba, ta iya yi wa shi wanda zai kawo alkur'ani saɓanin Allah ɗin, tunda shi ba shi ya halarci duniya da abin da ke cikinta ba, ba mamaki zai faɗi iya abin da yake gani ya dace da zamaninsa da tsarinsa, wanda wal'ala nan da shekara 100 kuma ba zai iya faɗar abin da zai faru ba, ko ba zai iya faɗar abin da zai dace da waɗannan shekaru ba. Amma alkur'ani littafin Allah ne, yau shekara nawa da fara saukar da alkur'ani, amma yanzu ɗin nan in ana karanta maka wata ayat ta alkur'ani sai ka ji kamar yanzu ake saukar da alkur'ani. To haka qur'ani yake, haka nan da shekara 100 inda za a karanta maka alkur'ani sai ka ji da kamar yanzu ake karanta ma alkur'ani, saboda shi alkur'ani littafi ne da ya dace da rayuwar al'umma gaba ɗaya, da ya dace da kowane zamani, da ya dace da kowane lokaci, da ya dace da ko'ina, saboda zancen Allah ne, kuma Allah shi ya halicci halittu, kuma Allah shi ya san abin da ya halitta, shi yasa shi ya san me zai kawo musu wanda zai ainihin wato amfanar da su, wanda kuma zai nuna musu abin da zai zama alkhairi da amfani a gare su. Sannan Allah maɗaukakin sarki yake faɗa a cikin suratu Muhammad, Allah yake cewa afala yatadabbaruna alquran, ba za su tadabburin qur'ani ba, ba za su kula da alqur'ani ba, ba za su ga yanayin da alqur'ani yake ba, ba za su karanta alqur'ani su fahimci abin da ma'anar qur'ani ta kunsa ba. Am ala qulubin aqfaluha, ko kuma suna da, ko kuma ma'ana akwai wasu kwaɗuna ne wanda aka sa aka rufe zukatansu, ko kuma zukatansu ne aka liƙe aka rufe, shi yasa ba za su iya fahimta alqur'ani ba. Amma inda zukatansu a buɗe suke suka fahimci alkur'ani, lalle za su gane cewa ba abin da ya kamata a yi riko da shi a aiki da shi in ba alkur'ani ba. Haka Allah maɗaukakin sarki yake faɗa cikin suratul Muzammil, Allah yake cewa rattilal qur'ana tartila, cewa ku karanta alkur'ani karantawa, karantawa ta fahimta, karantawa ta nutsuwa, karantawa ta yin aiki da abin da ya zo a cikin alkur'ani. Wannan ya nuna kenan alkur'ani littafin Allah ne subhanahu wa ta'ala, wanda ake so a dinga yawan karanta shi, kuma a dinga tsayawa ana kula da abin da yake faɗa, ana aiki da abin da ke cikinsa. Waɗannan ayoyi dukkanin suna nuna mana mahimmancin alkur'ani da girman alkur'ani da mahimmancin karatun alkur'ani da mahimmancin tsayawa da kulawa da abin da alkur'ani ya ƙunsa. Hadithi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, dogon hadithi ne wanda Imam Muslim ya fitar da shi, amma malam ya yanko iya inda ake da buƙata ya kawo shi a nan. Manzo Allah yake cewa mujtama qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihimus sakina wa ghashiyatuhum ar-rahma wa haffatuhum al-mala'ika wa dhakarahum Allah fi man indah. Manzo Allah yake cewa lalle ba za a samu waɗansu jama'a ba wanda za su haɗa wani gida daga cikin gidajen Allah subhanahu wa ta'ala, Masallatai ne, wani gurare ne da suke gabatar da karatuttukansu na ibada ko wa'azuzzukansu ko gidajensu ne, ba za su haɗu suna karanta littafin Allah ba. Ya taluna kitab Allah, suna karanta littafin Allah, wa yatadarasuna bainahum, suna mudarasarsa, suna bibiyarsa, suna sanin ma'anoninsa, suna bin ƙa'idojinsa tsakaninsu. Ba za su haɗu ba suna karanta littafin Allah sannan suna bibiya shi a tsakaninsu, suna yin bayanin abin da littafin Allah ne ya ƙunsa, suna yin bayanin abin da Allah ya ce, suna ƙara fahimtar abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce. Illa nazalat alaihimus sakina, face sai nutsuwa ta sauka a gare su. Ma'ana duk lokacin da al'umma za su haɗa wani guri suna karanta littafin Allah, ko ta hanyar malami ya karantar da ɗalibai, ko ta hanyar ɗalibai su karanta wa malami ya ji in suna so su haddace, ko ta hanyar malami ya fassara wa ɗalibai, ko ɗalibi ya fassara malami ya masa gyara, ko ta hanyar wa'azi, ko ta hanyar tafsiri da ake yi, inda dai duk ake karanta Alƙur'ani ko don a haddace shi, ko don a san ma'anarsa, ko don a san abin da ya ƙunsa, ko don a yi bayanin shi ga al'umma. To duk inda za a haɗu a yi wannan, face sai ka samu akwai nutsuwa a wannan gurin, wadda Allah Maɗaukakin sarki zai sauka musu da wannan nutsuwa. Za ka samu irin wannan gurin, za ka ba maganar shashanci, ba maganar hayaniya, ba maganar surutu, ba maganar maganganu marasa amfani. Saboda me? Saboda nutsuwa tana tattare da su waɗanda suke zaune suke karanta wannan littafin Allah, suke bibiya shi a tsakaninsu. Sannan wa ghashiyatuhum rahma, sannan rahmar Allah subhanahu wa ta'ala za ta lulluɓe su. Ashe duk wanda za su haɗu suna karanta littafin Allah Maɗaukakin sarki, ka sani face suna tare da rahmar Allah. Rahmar Allah tana nan ta zai ke musu, tana tare da su sakamakon abin da suke karantawa. Sannan wa haffatumul mala'ika, mala'iku za su lulluɓe su, suna yi musu addu'a, suna nema musu gafara a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda wani hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Imam Bukhari ya fitar da shi, akwai wani daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cikin sahabbai mutanen Madina, mahaddacin Alqur'ani ne wanda ake kiransa Usaid ibn Hudayr. Wannan sahabi ya saba kullum da daddare yakan ɗauko Alqur'ani ya karanta a gidansa. Wata rana ya ɗauko Alqur'ani yana karantawa, sai aje wani ɗansa wanda ake kira Yahya kusa da dokinsa, sai ya ci gaba da karatun Alqur'ani. Yana ta karatun Qur'ani, yana karatun Alqur'ani, can sai ya ji doki yana haniniya, ma'ana yana kuka yana ƙara. Sai aje wannan karatun don ya leƙa ya ga me ya faru ga wannan dokin. Yana zuwa sai dokin nan ya shiru, bai ci gaba da wannan haniniyar ba. Sai ya dawo ya ci gaba da karatun Alƙur'ani, ci gaba da karatun Alƙur'ani, su dokin nan ya ci gaba da wannan haniniyar. Sai ya bar karatun ya tafi wajen doki ya ga me ke faruwa ne dokin sai ke ta haniniya haka. Yana zuwa sai dokin ne ya shiru, bai ci gaba da wannan haniniyar ba. Sai ya dawo ya ci gaba da karatu. Da ya dawo ya ci gaba da karatu sai ya ji dokin nan ya ci gaba da haniniya. To wannan abin sai ya ba shi tsoro kar wannan dokin ya kwance ko wannan haniniyar ta sa ya bige mishi yaron shi ko ya take masa yaro. Sai daina karatun ya zo don ya ɗauke wannan yaron nashi daga kusa da dokin. Yana zuwa sai ya ga waɗansu abubuwa kamar su fitulu haka, sai ya bi su sai ya ga sun fita daga gidan shi. Wannan abin yasa da ya zo sai ya daina karatun gaba ɗaya. Sai washe gari da safe, saboda ya ga abu na mamaki wanda abin ya bashi mamaki, kamar yadda muka faɗa a majalisunmu na baya cewa su sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk abin da ya ƙayatar da su ko ya burge su ko yake nema ya ɗaga musu hankali, to sukan yi ƙoƙari su zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan manzon Allah ya musu bayanin abubuwan da suke faruwa, abin da ya faru a kansu. Saboda haka shi ma da aka waye gari sai ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba manzon Allah labarin duk abin da ya faru. Ya ce ya Rasulullah, kaji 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 abin da ya faru, na ga wasu fitilu kuma sun fita daga gidana. Sai manzon Allah ya ce da shi tilka mala'ikatun danat li sautik, wannan fitilun da ka gani sun fita daga gidanka, ai mala'ikun rahama ne suka yo ƙasa ƙasa suna sauraron muryarka saboda kana karatun Alƙur'ani. Misala ce inda ka ci gaba da yi da sai ka ga mala'ikun rahama ɓoro-ɓoro da idanka, to amma tun da ka daina sa suka fita. Wannan hadisin ya ƙara ƙarfafa wannan hadisin na makaranta yanzu cewa duk inda ake karatun Alƙur'ani mala'ikun rahama suna gurin. Kenan wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne ga mu musulmai. Duk lokacin da ka samu dama, kina gidanki ne, ba kya wani aiki, ba kya komai, kina ɗaki a zaune, kina tsakar gida a zaune, kina wani aiki, ki ci gaba da karatun Alƙur'ani. Kar ki zama saɓanin yadda mata suke yi, kaga mace tana aiki tana ta waƙa, tana waƙe-waƙe na fina-finan Indiya ko na fina-finan Turawa ko na fina-finan Hausa ko su waƙe na maguzanci mara wanda ba su da amfani. Maimakon ki dinga irin waɗannan waƙe-waƙen, ki dinga tilawa Ƙur'ani mana kina aiki. Ko da iya alamtar kafi kika haddace, Li'ilafi, ara'aita alladhi, quliya, inna a'tayna, idza jaa, qul huwallahu, falaki da nasi, Fatiha. Ko da Fatiha kadai kika haddace, ki ta maimaitawa kina aiki, ki ta maimaitawa kina aiki. Wannan Fatihar da zaki dinga karantawa kina aikin nan, mala'ikun rahama suna nan a tattare da ke. Ko mala'ikun rahama nan ba za su zo kawai su zura muku ido ba, a za su dinga yi muku addu'a ne, suna nema ku gafara a wajen Allah. Allahumma ghafir lahum, Allahumma arhamhum, Allah ka gafarta musu, Allah ka ji kansu. Abin da suke kenan. Kenan abin da ya kamata mu yi ƙoƙari mu dinga yawan ainihin wato karatun Alqur'ani a kowane da muka samu kanmu. Kina zaune a ɗakin ki ba kowa ki kaɗai, maimakon ki ta tunane tunane, ita karatun Alqur'ani. Kina gidanki a zaune ba kowa, ki ta karatun Alqur'ani. Kana zaune a shagonka ba ma'ana wani bai zo zai sayi wasu kaya ba, kai ta karatun Alqur'ani kafin Allah ya kawo ma kasuwa. Kana gona kana noma, kai ta karatun Alqur'ani. Kana noma, kana ofis kana aiki, kai ta karatun Alqur'ani. Haka rayuwar ta zama gaba ɗaya mun saba da yawan karatun Alqur'ani, sai ya zama duk inda muke muna tare da mala'ikun rahama sakamakon yawan karatun Alqur'ani. Sannan wa zakarahum Allahu fi man inda, sannan Allah madaukakin sarki zai ambaci masu yawan karatun Alqur'ani a wajen waɗanda suke tare da shi, su ne mala'ikun rahama. Su sannan su mala'ikun rahama nan fa idan sun zo suna nema mana gafara ne a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa kar mi sakaci akan abin da ya shafi karatun Qur'ani. Kamata ya Qur'ani ya zame mana abokin hira, ya zame mana littafin da kullum muna tare da shi, mu dinga yawan ainihin wato karanta shi. Wannan hadisi ne wanda kamar yadda na faɗa Imam Muslim ya fitar da shi. Sannan hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam wanda Imam al-Bukhari ya fitar da shi, manzo Allah yake cewa khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama. Mafi alkhairun ku shine wanda ya koyi Qur'ani kuma ya koyar da shi. Ashe nan duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce mana akwai alkhairi ko shine mafi alkhairi, lalle mu yi ƙoƙari mu nemi wannan alkhairin dan mu dace da wannan alkhairin. Mafi alkhairin ku wanda ya koyi Alqur'ani. Ashe kenan koyan Qur'ani alkhairi ne. Kai ba ma ma'ana kana daga cikin mafi ma alkhairin shine koyan Qur'ani. Ashe na da matuƙar muhimmanci mu yi ƙoƙarin sanya 'ya'yanmu makarantar Qur'ani tun suna ƙanana dan su koyi Alqur'ani, saboda wannan alkhairin ba zai tsaya akan yara ba, zai dawo gare mu ne gaba ɗaya. Sannan mu ma ko da mun girma ko da mun manyanta mu yi ƙoƙari mu koyi Alqur'ani, mu yi ƙoƙarin koyan Alqur'ani. Karka ce kai ka girma shekarunka sun ja ba za ka iya ba. Wallahi ko da da aya ɗaiɗai ne, yi ƙoƙari ka dinga koya. Ko da da aya ɗaiɗai ne, ki yi ƙoƙari ki ta koya. Kika iya wani zancen duniya ma ba zancen Allah ba, kika iya zance nawa kika iya wanda ba na Allah ba. Ashe in har zaka iya wani zance daban ko zaka koyi wani karatu daban, ashe wanda yafi karatun da yafi kamata ka fara koya shine maganar Allah subhanahu wataala. Maganar da yafi kamata ka haddace ta ita ce maganar Allah, shine Alqur'ani. Kenan yana da matuƙar muhimmanci ga musulmi ya yi ƙoƙari ya koyi Alqur'ani, sannan ya ɗora ya nuna wa yaransa hanyar koyan Alqur'ani. Ya yi ƙoƙari ya ga yaransa sun haddace Alqur'ani tun suna 'yan ƙanana, kar su girma ba tare da sun koyi Alqur'ani ba, don su samu alkhairi shi ma ya samu alkhairi. Domin koyan Alqur'ani alkhairi ne. Ashe mu yi ƙoƙari mu koyi wannan alkhairi din. Haka idan ka koyi Alqur'ani din kuma ka koyar da shi, shi ma alkhairi ne. Mu yi ƙoƙari idan muka koya mu koyar, in muka koya mu koyar, gwargwadon hali, gwargwadon abin da Allah maɗaukakin sarki ya huwace ya hore. Yi ƙoƙari ka karantar da Alqur'ani, ka koyar da Alqur'ani saboda neman dacewa a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Hadisi na gaba daga cikin hadisin da yake nuna mana falala da daraja ta koyan Alqur'ani shine hadisin da Imam al-Bukhari ya fitar da shi da Imam Muslim, wanda maza Allah yake cewa al-mahiru bil Qur'an ma as-safratil kiramil barara, cewa gwani na gwanaye wanda ya kware akan Alqur'ani wani ranar tashin alkiyama yana tare da mala'iku masu girma masu daraja, saboda gwanancewarsa da kwarewarsa akan abin da ya shafi Alqur'ani. Amma wanda yake karanta Alqur'ani kuma ya ta'ata fihi, yakan dan sha wahala wajen koya din, haka da kyar dai ake yi akai a dawo, wa huwa alaihi shaq, alhalin Alqur'an ne yana ba shi wahala wajen koya, lahu ajran, wannan yana da lada guda biyu, ladar wannan wahalar da yake sha da kuma ladar karatun da yake yi. Kenan yana da matuƙar muhimmanci mu koyi Alqur'ani, mu gwananci. Duk wanda ya zama gwani a harkar Alqur'ani to daman shi ga matsayin shi, yana tare da mala'ikun rahama, yana tare da mala'iku masu girma masu daraja. Kenan kar mu wasa, kar mu sakaci, mu yi ƙoƙari mu dage mu kware akan abin da ya shafi Alqur'ani. Littafin Allah ne, in dai har za mu kware a wata magana ta duniya da wani abu da ya shafi duniya, Ashe abin da ya fi kamata mu kware a kansa, mu gwani a kansa shine Alƙur'ani. Kuma duk mutumin da ya sa ran zai koyi Alƙur'ani, da izinin Allah, Allah Maɗaukakin sarki zai taimake shi ɗin ya koyi abin da ya shafi Alƙur'ani ɗin. Akwai wani bawan Allah yana ba mu labari cewa akwai wata mace dattijuwa ce, shekarunta sun ja sosai, sai ta ga jikanta yaro ne ƙarami amma ya haddace Alƙur'ani. Sai ta yi mamaki, sai ta yi tunanin cewa ita zuciya dai babu wata zuciya wadda za a ce wannan zuciya tsohuwa ce, wannan zuciya karama ce, duk zuciya ɗaya ce. In har wannan yaron zai dage ya koyi Alƙur'ani, me yasa ya dage? Saboda dama ce ya samu, an ɗauke masa ci da sha da komai. Ta ce to ita ma ai ta samu wannan dama tun da yanzu 'ya'yanta ne suke kula da cinta da shanta da komai, to dan me ba za ta koyi Ƙur'ani ba? Sai ta ce da jikanta ya kai ta makaranta. Aka yi ta mamaki, aka je aka sa ta makaranta, ta fara tun daga farko tiryan tiryan tiryan, bata cika shekara 10 face sai da ta haddace Alƙur'ani. Wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne. Ko shekara ki 50 in kika sa niyya za ki koyi Ƙur'ani, za ki koya. Abin niyya ne da tsayawa da dagewa. Ko shekarar ka 50 in ka sa ran za ka fara koyon Ƙur'ani, za ka koya. Kuma in ka fara da gaske, in kika fara da gaske, in Allah Maɗaukakin sarki ya so sai ya buɗe miki ƙirjinki, sai kiga kafin ɗan wani lokaci kin haddace Alƙur'ani gaba ɗaya. Shi yasa Ƙur'ani ba a cewa ni na yi girma, ni ba zan iya ba. A'a, mutum ya tsaya ya dage ya ba da himma, sai Allah Maɗaukakin sarki ya taimake shi. Alƙur'ani yana da girma, yana da daraja ƙwarai da gaske. Duk mutumin da ya tsaya ya dage akan sa, Allah zai taimake shi. Allah Maɗaukakin sarki zai warkar da kai akan duk wani abu da yake damunka. Wannan cutar ta zahiri ce ko cuta ce ta zuciya, sakamakon ka riƙe Alƙur'ani. Shi yasa Alƙur'ani yana da matuƙar muhimmanci, kar mu sakaci wajen karatun Alƙur'ani. To malaka cewa fa min adabi tilawatil Qur'an, yana daga cikin ladabban karatun Alƙur'ani. Abu na farko, taharril ikhlas inda ta'allum alquran wa inda tilawatihi. Kirdadan ikhlasi, ƙoƙarin yin ikhlasi wajen koyan Alƙur'ani da wajen karanta shi. Ladabi ne ga duk wanda zai koyi Ƙur'ani ko kuma ga duk wanda zai karantar da Ƙur'ani, zama ya sa ikhlasi a cikin koyan karatun shi, ko kuma ya sa ikhlasi a cikin koyarwarsa. Ikhlasi shine tsarkake Allah, tsarkake aiki ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ya zama duk abin da zaka yi, zaka yi domin Allah. Duk abin da zaka yi, zaka yi domin neman yardar Allah, domin neman kusanci zuwa ga Allah, domin neman gafara ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ya zama aikinka dan Allah zaka yi. Kar ka yi dan wani ya gani ya yaba maka, ko dan wani ya gani ya ma sakayya, ko dan wani ya gani ka ji daɗi. To yin wannan zai iya warware maka ikhlasinka gaba ɗaya. Shi sa duk abin da za ka yi, ka tsaya ka yi domin Allah, shine al-ikhlas kenan. In koyan karatu za ka yi na Ƙur'ani, ka koya domin Allah, don ka iya ka haddace, ka dinga maimaitawa don ka samu kusanci zuwa ga Allah subhanahu wataala, ko don ka iya ka haddace don ya zama kai ma ka karantar da shi, ko don ya zama kana fassara wa mutane. Wannan abin da ake so a yi kenan. Kar ya zama muna koyan Ƙur'ani kawai saboda dan a san mun iya ko makamancin wannan. Allah ce li anna qira'atul Qur'ani ibada, domin karatun Alƙur'ani ibada ne. Abin da ake nufi ibada shine wani abu ne wanda Allah Maɗaukakin sarki yake so kuma ya yarda da shi, wanda kuma Allah Maɗaukakin sarki yakan yi sakayya a kai. To tunda Allah yana so ya yarda da shi, ashe a yi domin Allah din, yabtaghi biha wajh Allah, wanda ake neman yardar Allah akan wannan karatun. Ashe ya kamata in dai Allah yana so kuma ya yarda da shi, to mu tsaya mu yi domin shi, sai mu samu dacewa a wajen Allah. Malai ce wa kullu amalin yutaqarrabu bihi ila Allah la yatahaqqa fihi shart al-qabul al-amal al-ikhlas wal mutaba fa huwa mardud ala sahibihi. Cewa duk wani aiki na ibada wanda ake neman kusancin Allah Maɗaukakin sarki da wannan aikin, matuƙar bai cika waɗannan sharaɗai guda biyu ba, to wannan aikin ana mai da shi game wannan aikin Allah ba zai karɓa ba. Waɗannan sharaɗai ne guda biyu ake cikawa wajen aikin alkhairi kafin Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi wannan aikin. Abu na farko ma da ce al-ikhlas, shine yin abu dan Allah, tunkarar Allah da abu, komawa ga Allah wajen abu, miƙawa Allah, kai tsaya ka yi abinka dan Allah, dan neman yardar Allah. Wannan shine ikhlasi. Abu na biyu shine mutaba'a, ya zama biyayya kai wajen wannan aikin ba ƙirƙirowa kai ba. Kuma biyayyar da zaka yi, wanda zaka yi biyayya akan wannan aikin shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ittabi'u wala tabtadi'u, ma'ana abin da ake buƙata shine ku bi, kar ku kirkira. Ka yi ƙoƙari kawai abin da zaka shine bi zaka yi, wa zaka bi shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me zaka bi shine abin da Allah madaukakin sarki ya ce ayi. Me zaka bi shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ayi.
Shi yasa yana da matuƙar muhimmanci biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin dukkanin ayyuka na ibada shine dalili ne na karɓar wannan aikin. Haka yin abu domin Allah subhanahu wa ta'ala cikin dukkanin ayyuka na ibada shi ma dalili na karɓar wannan aikin. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki baya karɓar aiki sai ya zama nagari. Aiki baya zama nagari sai ya cika sharɗai guda biyu. Na farko ya zama kayi wannan aikin domin Allah subhanahu wa ta'ala. Na biyu kuma ya zama kayi biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen gudanar da wannan aikin naka. Ya zama kayi mutaba'a, kayi wannan aikin kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ayi, kuma ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen wannan aikin. To idan aikin ka ya cika wannan sharɗai guda biyu, sai Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi wannan aikin. Amma in bai cika ba, in ka yi wani aiki ba dan Allah ba, ko da ka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya akan wannan aikin, Allah ba zai karɓa ba. Haka kuma in kai aiki domin Allah amma wannan aikin ba ka yi shi yadda manzon Allah ya ce ai ba, to shi ma Allah ba zai karɓa ba. Dole ne sai ka yi wannan aikin domin Allah kuma ka yi shi yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ayi, sannan ya cika wannan sharuɗai guda biyu, sannan Allah Maɗaukakin sarki sai ya karɓi wannan aikin. Qala an-Nawawi, al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala yana daga cikin malamai matasa wanda Allah ya karɓi rayuwa suna matasa, wanda suka mutu ba su samu dama sun yi aure ba, wanda Allah ya sa albarka da alkhairi a cikin iliminsu. Imam Nawawi yana daga cikin bawan Allah wanda Allah Maɗaukakin sarki ya sanya alkhairi da albarka a cikin iliminsu. Dan har yanzu ɗin nan da ake magana, ya rasu shekara ɗaruruwa da suka gabata, har yanzu ɗin nan babu wata ƙasa ta musulmai ko wani gari na musulmi inda da wahala ka samu face sai ka samu ana karantar da littafin Imam Nawawi, sai ka samu ana karanta littafin shi, tare da cewa ya daɗe da rasuwa, amma ana karanta littafin shi har yanzu. Da wahala ka samu garin musulman da ba a karanta Riyadus Salihin, da wahala ka samu garin da ba a karanta hadisin Arba'un Nawawiyya, da wahala ka samu ma'ana, da wahala ka samu garuruwan da ba a karanta waɗannan littattafai guda, da wahala ka samu garin da ba a karanta wal Allah sharhi Sahih Muslim ko makamancin wannan. Wannan littattafai na Imam Nawawi ne. Za ka samu kowane ƙasa na musulmi, kowane gari na musulmi ana karanta Riyadus Salihin, Arba'in Nawawiyya, ko ina za ka samu ana karantawa. Kuma duk lokacin da aka karanta sai Allah ya kai masa ladashi. Kaga wannan albarka ce ta ilimi, saboda ya tsaya yayi dan Allah, shi yasa Allah ya sa mai karbuwa a cikin ayyukansa. Imam Nawawi yake cewa fa awwal ma yu'maru bihi, farkon abin da ake umartarsa da shi, shiwa shi mai karatun Qur'ani. Farkon abin da ake umarta mai karatun Alqur'ani ya tsaya ya kula ya kiyaye shine al-ikhlas fi qira'atihi, shine yayi ikhlasi a cikin karatunsa. In za ka yi karatun Alƙur'ani da Ramadan, to ya zama kana karatun Ƙur'ani domin Allah. Dan watan Ƙur'ani ne wanda ake so, abin da aka fi so a yi a wannan watan shine karatun Alƙur'ani. Ya zama kullum da Ramadan kana tare da Ƙur'ani a hannunka. In dai ba wani abu kake ba, to tilawa Ƙur'ani kake yi. Ga azumi a bakinka, ga Ƙur'ani a bakinka. To abin da ake so ga mai karatun Alƙur'ani, abu na farko da ake umartarsa da shine ikhlasi. Wannan karatu da za ka yi, ka yi shi domin Allah. Kar ka yi wannan karatun dan a san kana yi, dan a san ka iya, dan kana da sauti mai kyau. A ka yi wannan karatun domin Allah subhanahu wa ta'ala. Wa an yuridu biha wajha Allah subhanahu wa ta'ala, sannan ya nufi wannan karatun da yake, ya nufi Allah subhanahu wa ta'ala, ya nemi yardar Allah Maɗaukakin sarki da wannan karatu na Alƙur'ani da yake din. Wa Allah yaqsuda biha tawassuna ila shay siwa zalik. Kar ya zama, kar ya nufi wani abu da wannan karatun nasa in ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. Kar ya zama manufarsa dan a bashi wani abu, manufarsa dan a ji ya iya, manufarsa dan a ji ya kware, manufarsa dan a yi ba masa. A'a, ya zama manufar shi na wannan karatu yana nufin Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan karatun nashi da ya sa gaba. Mala cewa hadha alladhi qalahu an-Nawawi sahih. Wannan magana da Imam an-Nawawi ya faɗa magana ce ingantacciya wadda ya kamata duk wani mai karatun Alƙur'ani a Ramadan ne ko a wajen Ramadan ne ya kula da wannan. Ya zama kayi karatunka dan Allah kuma ka nufi Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan karatun naka. Fa inna min al-qurra man yabtaghi bi qira'atihi sarfa anzarin nasu ilayhi, sarfa anzarin nas ilayhi. Yace daga cikin makaranta akwai wanda yake nufi da wannan karatun nasa karkato idanuwan mutane zuwa gare shi, janyo hankulan mutane zuwa gare shi. Akwai wanda zaka same shi yana karatu ne dan mutane, dan hankulin mutane su dawo gare shi, a san wane ya iya karatu, wane ya kware da karatu, wane ya iya karatu sosai. Saboda kawai zaka same shi na karatun Qur'ani da ba wai dan Allah ba, ba dan ya nufi Allah subhanahu wataala ba, dan a ce ya iya, dan a ce ya kware, dan a ce shi mai karatu ne.
Ana samun wanda zaka ana samun mutanen da suke da wannan tunani ko suke da wannan manufa. Yace wal iqbal ala majlisihi wa tabjilihi wa tawqirihi, kuma manufarsa dan mutane su yi wuce majalisinsa, dan a zo a cika a majalisinsa, ajiyan da yake rerawa, ajiyan da yake kaza, ai ya iya sautin Manshawi, ya iya sautin Husari, ya iya sautin kaza, saboda kawai a zo a cika a gurin shi. Wa tabjilihi kuma dan a girmama shi, a karrama shi, a ɗauke shi wani abu. So da haka yake yin karatun Qur'ani. To wannan kuskure ne, dan wannan zai iya zama maka nadama a wajen Allah subhanahu wa ta'ala tashin alƙiyama. Malai ce nas'alullah as-salama wal afiya. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya kuɓutar da mu, kuma Allah ya ba mu lafiya daga irin aiki ba dan Allah ba. Malai ke cewa ya isa misali, ya isa a gane cewa farkon wanda za a fara wa hukunci ranar tashin alƙiyama, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, shine rajulun ta'allama al-ilm wa 'allamahu wa qara al-Qur'an. Mutumin da ya koyi ilimi kuma ya koyar da wannan ilimin, ya koyi karatun alkur'ani, ya ƙware kuma har yana karantarwa, za a zo da shi ranar tashin alkiyama a tunasar da shi wannan ni'ima da Allah Maɗaukakin sarki ya masa. Allah ya masa ni'ima, ya ba shi karatun alkur'ani, ya ba shi fahimtar alkur'ani, har yana ainihin wato karantar da shi alkur'ani ɗin. Za a ce da shi, me ka aikata da wannan ni'ima da Allah ya baka? Allah ya maka ni'ima ka haddace alkur'ani, Allah ya maka ni'ima ka iya ƙur'ani, Allah ya maka ni'ima ka karantar da alƙur'ani, me ka aikata da wannan ni'ima da Allah Maɗaukakin sarki baka ta alƙur'ani? Sai ce ta'allamtu ilma wa 'allamtuhu, na koyi karatu kuma na karanta, na koyar da shi. Wa qara'atu fika alquran, kuma Allah na karanta alqur'ani domin ka. Na koyi ilimi na koyar da shi, kuma Allah na koyi ƙur'ani domin ka, har ma na koyar da ƙur'ani. Sai a ce da shi kazzabta, ƙarya kake yi, lakin naka ta'allamta al-ilma li yuqal alim. Ƙarya kake yi, ka koyi ilimi ne dan kawai a dinga ce maka malam. Abin da yasa ya koyi karatu dan a dinga ce masa Sheikh, dan a dinga ce masa akramakallahu, dan a dinga ce masa Ustaz, dan a dinga ce masa daktor, dan a ce masa kaza, dan a ce masa kaza. Shi yasa ya koyi karatu, ba wai dan Allah ba, ba dan ya taimaka wa addinin Allah ba. Wannan maganar wallahi tana da hatsari ga malamai, tana da hatsari ga malamai, ga ɗaliban ilimi, ga masu da'awa. Kuma wannan shine abin da ya fi damun mu yanzu, riya da kuma yin abu ba dan Allah ba. Wanda ya kamata mu ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, mu sani cewa wannan ilimin da Allah Maɗaukakin sarki ya bayar ni'ima ce Allah Maɗaukakin sarki ya yi. Wasu suna nan suna nema, Allah bai ba su ba. Wannan neman ilimin da muke ni'ima ce Allah Maɗaukakin sarki ya yi mana, ya ɗora mu a hanyar ɗalibai masu neman ilimi. To wannan ni'imar da Allah Maɗaukakin sarki ya yi mana, mu ji tsoron Allah a kanta, mu tsaya mu yi abu domin Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa kullum mu dinga roƙon Allah ya sanya mana ikhlasi a cikin ayyukanmu. Ranar tashin alƙiyama a kira malami a gaban Allah subhanahu wa ta'ala, a tambaye shi, a tuna masa ni'imar da Allah Maɗaukakin sarki ya masa. Allah ya baka ilimi, Allah ya baka Qur'ani, Allah ya baka basira. Wannan ni'ima da Allah Maɗaukakin sarki ya maka, me kai da ita? Mutum ya buɗe baki a gaban Allah ya ce Allah na koyi ilimi, Allah na koyar da shi, Allah na koyi karatun Alƙur'ani. Sai ya gama bayani tsaf, sai ya ce da shi ƙari kazzafta, ƙarya kake yi, ƙarya kake. Me yasa? Domin Allah Maɗaukakin sarki shi ya halicce shi, shi ya kawo shi duniya, kuma Allah ya san abin da ya a duniya ɗin. Allah ce ƙarya kake, ka koyi Ƙur'ani ne, ka koyi ilimi ne dan a ce ma kai malami ne kawai. Wannan ba ƙaramin asara ba ce. A ce duk abubuwan da muke dan kawai a ce mana malamai, ko dan a ce akramakallah, ko dan a ce ya Ustaz, ko dan a ce ya Sheikh, ko dan a ce ya daktor, ko dan a ce ya kaza. Wallahi wannan ba ƙaramin tashin hankali ba ne. A ce duk irin wahalar da mutum ya sha a duniya, faɗi tashi, sanyi, zafi, rana, damuna, mutum ya bar gida, ya bar iyali, ya tafi wani gari, ya tafi wata ƙasa, ya sha wahala don neman ilimi, amma ƙarshe kuma mutum ya gama ba dan Allah ba. A gaban Allah ranar tashin alƙiyama ce ƙarya kake, kai ne dan a ce maka malam ko dan a ce maka kaza. Wallahi akwai tashin hankali akan wannan. Ya kamata mu ji tsoron Allah subhanahu wataala. Wa qira'at alquran li yuqal qa huwa qari, kuma ka koyi karatun alqur'ani ne, ka iya karatun alqur'ani dan a ce maka wani qari'i ne, wani makaranci ne, wani qari'i ne, wani ya iya karatu, wani makaranci ne. Duk dan haka kai waɗannan abubuwa, shi yasa kai waɗannan abubuwa. Faqad qil, Allahu akbar. To an ce la ilaha illallah, ka koyi ilimi dan a ce maka malam, to an ce malam ɗin kuma sai me? Ka haddace Qur'ani, ka koyi Qur'ani, kana karanta alqur'ani dan a ce maka qari, wani gwani ne, wani muqri ne, Wane makaranci ne, wane ya iya to kuma an ce din sai me? La ilaha illallah. Shi ya kamata mu ji tsoron Allah subhanahu wataala, kar a faɗi irin wannan gare mu ran tashin alƙiyama. Ya Allah ka tsare mu, ya Allah ka kare mu daga riya, ya Allah ka tabbata mana da ikhlasi a cikin ayyukanmu. Haka za a faɗa, ka koyi ilimi dan a ce maka malam, ka koyi karatun alqur'ani dan a ce ma qari. Manzon Allah ya ce to kuma za qad qil, kuma an ce qari din, an ce alim din sai me to? An ce ma malam din a duniya, an ce ma Sheikh, an ce ma Ustaz, an ce ma daktor, an ce ma waye, an ce qari, an ce gwani, an ce mahiru, an ce wato kuma sai me? Da an faɗi wannan abu sai me kuma? Sai me? Me ya rage? Sai me? Gaya mana kuma me ka zo da shi? Babu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa haka za a ba da umarni a zare karatun, a cikukuye shi, a jefa shi a cikin wuta. Allahu akbar. Yanzu ga mahaddacin Qur'ani, Qur'anin shi bai masa amfani ba. Ga malami mai wa'azi mai da'awa, iliminsa bai masa amfani ba. Yau ga su su ne farkon wanda za a saka a wutar jahannama. Me yasa? Saboda ba dan Allah aka koyi ilimin ba, kuma ba dan Allah ake koyar da ilimin ba, ba dan Allah aka koyi Qur'anin ba, kuma ba dan Allah ake koyar da Qur'anin ba. Ana koya ne dan a ce malam, ana koya ne dan a ce gwani, ana koya dan a ce mahiru, ana koyarwa ne dan a ce malam, ko a ce Sheikh, ko a ce gwani, ko a ce mahiru, ko makamancin wannan. To kuma an riga an ce shi ya kamata mu ji tsoron Allah. Wannan hadisin akwai tashin hankali a ciki ga mutumin da zai dinga irin waɗannan manya-manyan ayyuka na alkhairi, wanda manzo Allah ce khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama, mafi alkhairin mutane, zababbun mutane a wajen Allah, wanda suka koyi Qur'ani sai koyar da su, amma kuma su ne za su zama haka saboda sun yi ba dan Allah ba. Allah ya kamata mu ji tsoron Allah subhanahu wataala, mu gyara niyyarmu, mu kyautata ayyukanmu don mu samu rahama da tsira a wajen Allah subhanahu wataala. Wannan hadisi ne wanda Imam Muslim ya fitar da wannan hadisi din. Shi yasa dai yana daga cikin ladabi na farko daga cikin ladabban koyon karatun Qur'ani ko daga cikin ladabban Qur'ani shine ikhlasi. Mutum duk abin da zai yi dan Allah a cikin al'amuran karatunsa. Wa min adabi tilawatul Qur'an, yana daga cikin ladabban karatun Alqur'ani shine al'amalu bihi, yin aiki da Alqur'ani din. Yin aiki da Alqur'ani. Kar kawai ya zama karatun Qur'ani muke yi ko koyon Qur'ani muke, amma ba ma aiki da abin da Qur'ani yake faɗa. Ya kamata mu ji tsoron Allah subhanahu wataala. In muka karanta Alqur'ani, muka fahimci Alqur'ani, to kuma mu yi aiki da abin da ya zo a cikin Alqur'ani din. Yin aiki da abin da yake da abin da ya zo a cikin Alqur'ani. Me kamar yayin aiki bi tahlili halali, da ƙoƙarin halatta abin da Alqur'ani ya halatta, wa tahrimi harami, da kuma haramta abin da Alqur'ani ya haramta. Ma'ana duk abin da Qur'ani ya ce halal ne mu halatta shi, duk abin da Qur'ani ya ce haram ne mu haramta shi. Ma'ana nuhallil ma ahallallah wa nuharrim ma harrama Allah. Mu halatta abin da Allah madaukakin sarki ya halatta, mu haramta abin da Allah ya haramta. Kar mu halatta abin da Allah ya haramta, kuma kar mu haramta abin da Allah ya halatta. Idan muka yi haka ba mu aiki da Alqur'ani ba. Duk abin da Allah ya ce halal ne a Qur'ani, to mu ma mu yi bayani mu ce halal ne. Duk abin da Allah ya ce haram ne a cikin Alqur'ani, mu ma mu yi bayani mu ce haramun ne. Wannan shine aiki da Alqur'ani kenan. Wal wuqufu inda nahyihi, kuma mu tsaya cak a wajen hanin Alqur'ani. Duk abin da Alqur'ani ya ce ya hana, to mu tsaya. Kar mu yadda mu tsallake abin da Allah ya hana, kar mu yadda mu tsallake abin da Qur'ani ya hana. In Qur'ani ya ce ya hana, to mu tsaya akan Qur'ani ya hana gaba da. In Qur'ani ya ce ai to me shine wa i'timar bi amrihi, da kuma bin Umar, da kuma koyi da umarnin Alqur'ani din. Qur'ani ya hana, mu tsaya. Qur'ani ya ba da umarni, mu aikata. Mu yi ƙoƙarin hanuwa daga abin da Qur'ani ya hana, mu yi ƙoƙarin aiki da abin da Qur'ani ya ba da umarni. Wannan abin da ake so kenan. Mu zama irin Sayyidina Umar waqafan likitabi, yana tsayawa ga littafin Allah. Aka ce tsayawa ga littafin Allah shine abin da littafin Allah ya ba da umarni ka yi, abin da littafin Allah ya hana ka hannu. Wannan shine aiki da Alqur'ani kenan. Sannan mu zama wal amal bi muhkamihi, kuma mu yi aiki da abin da Qur'ani ya yi bayani dalla-dalla, hukunce-hukuncen Qur'ani dalla-dalla mu yi aiki. Wal imanu bi mutashabihihi, mu yi aiki da mutashabih na Alqur'ani. Abin da ake da mutashabih, malamai suna cewa, magana ta farko, malamai suna cewa ayoyin da suka yi kama da juna ko ayoyin da suke ƙarfafa juna, to wannan mutashabih ne, mu yi aiki da ma'ana mu yi imani da su. Ko kuma mutashabih su ne ayoyin da bayanansu ba su fito ɓaro-ɓaro ba, wanda ba kowanne suke fahimtar waɗannan ayoyi ba sai malamai. Muhkam su ne ayoyin da aka yi bayaninsu dalla-dalla, A bayyana da kowa zai iya fahimta. Mutashabi sune wanda ba a fito ɓaro-ɓaro an yi bayanin su ba, face ba kowa zai iya fahimtar bayanin ba sai malamai. Shi yasa Allah madaukakin sarki yake cewa minhu ayatun muhkamatun wa ukhra mutashabihat, fa amma alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitnati wa ibtigha'a ta'wili wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah warasikhuna fil ilm yaquluna amanna bihi kullun min inda rabbina wa ma yadhakkaru illa ulul albab. Ma'ana mutashabi su ne ayoyin da ba su fito baro-baro ba, wanda ba kowa zai iya fahimta su ba sai malamai, muhkam kuma wanda aka bayyana su dalla dalla. To waɗannan wanda wala Allah ba za mu iya fahimta su sosai ba, su ma mai imani daga wajen Allah ne, kuma Allah madaukakin sarki ne ya ainihin wato saukar da su. Wa iqamat hududihi, kuma mu tsaida hudud na Allah subhanahu wa ta'ala. Duk abin da Allah madaukakin sarki ya ajiye na haddi, to mu tsaida wannan haddin kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce a tsayar. Misali kamar haddu zina, haddin liwat, haddu sariqa, haddu shurb al-khamr, haddu al-qadhaf. Ma'ana wa'annan haddi din, mutum ya sha giya ga abin da za a yi masa, ya yi zina ga abin da za a yi masa, ya yi sata ga abin da za a yi masa, ya yi luwaɗi ga abin da za a yi masa, ya yi fashi ga abin da za a yi masa. To wannan mu tsayar da su kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya yi bayani a cikin Alkur'ani. Kar mu canja mu yi wani abu daban wanda ba shi ba, ko mu wani abu daban wanda muke ganin kamar ya fi wannan abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce ai. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Mu yi iya ƙoƙari mu tsaya akan abin da Allah Maɗaukakin sarki ya tsayar na haddi, ko kuma mu tsaya iya dokokin Allah subhanahu wataala. Tilka hududullahi fala ta'taduha. Waɗannan su ne dokokin Allah, iyakokin Allah, kar ku tsallaka. Iyakokin Allah su ne abubuwan da Allah Maɗaukakin sarki ya haramta. Kar mu ƙetare, mu tsallaka, mu je mu faɗa abin da Allah Maɗaukakin sarki ya haramta. Mu tsaya iya wannan shingen, kar mu shiga abin da Allah Maɗaukakin sarki ya haramta. Hadithi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, wanda manzon Allah yake ba mu labari a cikin Bukhari, lokacin da aka yi Isra'i da Mi'raji da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Malamai suke cewa Isra'i shine tafiyar da aka yi da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Baitul Maqdis. Mi'raji kuma shine tafiyar da aka yi da shi tun daga Baitul Maqdis har zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wancan Isra'i, wannan Mi'raji. Manzo Allah ya ba da labarin a cikin dogon hadisin da Imam Bukhari ya ruwaito shi, ma'ana Imam Bukhari ya ruwaito hadisin wanda manzo Allah ya ba da labarin abubuwan da ya gani a wajen wannan Isra'i da Mi'raji din. Daga cikin abubuwan da ya gani, manzo Allah ya ga wani mutum, ma'ana yana ta rotsa kansa haka, yana buga kansa, jini yana fita da makamantansu. Aka tambaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan abin me yake nunawa kenan? Manzo Allah ya fasara da cewar ai wannan mutum ne wanda yi Allah Maɗaukakin sarki ya bashi ilimin Alƙur'ani, kuma zai kwanta da daddare da wannan Alƙur'ani din, yana karatun Ƙur'ani da daddare da komai da komai, amma da rana zai tashi baya yin aiki da wannan Alƙur'anin. To shine ake masa irin wannan azabar da kuka gani har tashin alkiyama. Wannan hadisin dogo ne, yana nuna mana illar rashin yin aiki da Alƙur'ani. Shi ya kamata mu ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, mu riƙe Alƙur'ani, mu dinga yin aiki da Alƙur'ani, kar mu sakaci da Alƙur'ani, mu tsaya duk abin da muka karanta na Alƙur'ani na aiki, mai aiki da wannan Alƙur'anin ba tare da mun yi watsi da Alƙur'ani ba. Wannan yana daga cikin ladabban karatun Alƙur'ani, shine aiki da abin da ya zo a cikin shi Alƙur'ani din. Malace min adab wa min adab tilawatul Qur'an, yana daga cikin ladabban karanta Alƙur'ani shine alhathu ala istidhkari alquran wa ta'ahudihi, shine kwadaitarwa akan yawan tuntuna Alƙur'ani da kuma sabawa da karatun Qur'ani. Ya zama muna yawan tuna Alƙur'ani kuma muna yawan karatun Alƙur'ani, kuma Qur'anin ya zame mana jiki wajen sabo da tuna shi da kuma wajen sabo da karanta shi. Malai ke cewa abin da ake da istidhkar alquran shine almuwazaba ala tilawa, shine mu lizimci ko mu dimanci ko mu nace wajen yawan karatun Alqur'ani. Ya zama muna yawan karatun Alqur'ani, mun nace, mun liƙe, mu ta yawan karatun Alqur'ani. Sannan musaba wal mu'ahada, tajdidul ahad bihi bi mulazamati wa tilawati, musaba da lizimtar yawan karatun Alqur'ani. Wannan yana daga cikin ladabin Qur'ani. Kar mutum ya zama Qur'ani ya ajiye shi, in ya karanta yau ba zai sake karanta ba sai bayan sati ɗaya ko kuma sai bayan sati 2 ko sai jibi sai gata. A'a, ya zama kullum kana da wani timetable Kina da wani timetable da kika tsara wa kanki, kika ajiye wa kanki saboda yawan karatun Alkur'ani, har Alkur'ani ya zame miki jiki ko Alkur'ani ya zame maka jiki wajen karanta shi. To ina gani ana nuna min lokaci yayi, za mu tsaya akan wannan ladabi na karatun Alkur'ani, na yawan tuntuna Alkur'ani din. In Allah ya da dan Allah ya kai mu darasin mu na gaba, za mu dora akai insha Allah ta'ala. Abinda muka faɗa ya zama na daidai, Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ladas. Abinda muka yi kuskure, Ubangiji Allah ya gafarta mana. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum.
رمضان قد أهل بالصيام وأطل مسعدا أهلا وخلا ليته في كل حين. رمضان قد أهل بالصيام وأطل مسعدا أهلا وخلا ليته في كل حين، ليته في كل حين.